Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Madadi kashi na 7 na marubuciya Maimunatu Iyam, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. A wahale yake fitar da numfashi, yana jin wani irin azababben zafi yana ratsa naman jikinsa. Tamkar wanda zai mutu. Cikin bedroom suka wuce da shi suka kwanta, hawayen da suke ciko mai idaniyar Amini suka zubo. Da hakan ya sanya Khalil riƙo hannunta cikin sigar ƙarfafa gwiwa. Ami, ya kamata a sanar da mai martaba ko kuma Fafi. Babu wanda za a sanar, domin da a sanar ko akasin haka babu wani abun da zai canja. Kawai ku zauna tare da shi, zan sanya a amsa masa rubutu daga wajen malam. Sannan bana son kowa ya san da rashin lafiyarsa ta motsa bayan mu da muka sani. Ko da kuwa abbanku ne. A tare Khalil da Khalid suka sauke ta bayan ajiyar zuciya kafin Khalid ya furta, amma Ammi, rufe rashin lafiyarsa a wannan lokacin abu ne mai wuya, tunda duk bayan da suke waje sun ga lokacin da muka shigo da shi. A hankali ta sauke numfashi domin shaf ta manta da hakan. Bata kuma cewa komai ba, ta fice daga sashin gabaki ɗaya. Sashin da ta koma ta iske Mardiya har yanzu tana nan inda ta barta. Ammi, lafiya? Sauke numfashi ta kafin ta furta, rashin lafiyar Faruk ce ta motsa. Shiru Gimbiya ta yi tana juyayin zancen a cikin ranta har Ammi ta wuce ta ɗauki wayarta ta koma gefe. Ganin sun gaza samun kansa, hakan ya sanya Khalil da Khalid yi masa allurar bacci kafin likitan da yake duba shi ya zo. Suka sasa shi a gaba suna bin shi da kallo. A kallo ɗaya za ka nazarci cewar baccin wahala yake yi ba na jin daɗi ba. Da masifa Zinariya ta tari Gimbiya Halima, domin duk abin da ya wakana tun kafin shigowarta baiwarta ta zo ta labarta mata abin da ya faru. Halima, in ce dai mun gama magana da ku ko? Dole ne mu danne komai da muke ji game da shi a zuciyarmu. Mu raɓe shi kuma mu shiga jikinsa ta hanyar nuna masa soyayya da tausayi kafin mu cimma manufarmu. Hakar mu ba ta cimma ruwa ba sai mun siffantu da sigar tausayi da tausayawa a gare shi. Sai mu raɓa shi da Gimbiya Rashida da kuma ‘'ya'yanta, sannan mu fitar da su daga cikin zuciyarsa ko da ƙarfin asiri ne. A ladabce Gimbiya Halima take faɗin, Allah ya huci zuciyar kiranki ya daɗe. Tsananin ƙiyayyar da zuciyata take gwada wa Umar ba za ta bar ni na gwada nuna soyayya ko da kuwa ta wucin gadi ce ba. Komawa Zinariya ce ta zauna daga safa da marwa da take yi a tsakiyar ɗakin. Ta ɗora ƙafarta kan ɗaya tana karkaɗawa. Zauna mu yi magana a tsanake, Sadiya. Cikin bin umarni ta zauna, da hakan ya bawa Zinariya dama ɗorawa. Da ba mu da zaɓin da ya wuce wannan. Dole sai mun bi ta wannan hanyar kafin mu kai ga nasarar da muke hange. Har ƙudurin da na daɗe da shi a cikin raina ya tabbata. Da mamaki ta bi Zinariya da kallo, tana son ƙarin bayani. Cike da tabbatarwa ta ɗaga mata kanta. Ƙwarai kuwa, akwai ƙuduri a raina. Wannan tsayuwa kai da fatan da na yi akan ganin Mahir yayi mulkin masarautar lafiya ba banza nake yi ba. Domin banza ba ta kai zomo kasuwa. A hankali za ku fahimci abin da nake ɓoyewa a raina. Sosai kan Gimbiya Halima ya kulle bisa furucin na Zinariya, ga kuma wani murmushi mai ɓoyayyen manufa da ta saki. Ranki ya daɗe, ban gane abin da kike nufi ba. Na yi tunanin duk muna wannan abun ne domin Mahir ya yi wannan sarautar. A zahiri haka ne, amma a baɗini tabbas akwai ɓoyayyen manufar da nake ajiyewa a cikin raina. Buɗe baki Gimbiya Halima ta da nufin furtawa wata magana. Zinariya ta dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu alamun ba ta son jin komai. Kar ki ƙara yi min wata tambayar, domin na sanar da ke iya abin da ya dace ki sani a wannan lokacin. Dole Gimbiya Halima ta yi wa bakinta linzami tana ci gaba da kallon mahaifiyar tasu. Tun bayan fitar Ammi ta gaza motsawa daga inda take zaune tamkar mutum mutumi. A bayyane ta sauke ajiyar zuciya tana jin wani abu yana tokare mata ƙirji.
Tare da tsaya mata a maƙoshi tamkar ƙayar kifi. Zumbur ta miƙe ta fice daga ɗakin da matuƙar sauri. Ko ta kan hadimanta bata bi ba ta bazama zuwa ɓangaren Yarima Umar. Ba za ta iya tuna lokaci na ƙarshe na shiga sashinsa ba. Babu kowa a falon sai sanyin AC da ya haɗe da sassanyen ƙamshin da ya gauraye ɗakin da yake haifar da nutsuwa ga ruhi. A hankali take daga ƙafarta tana nufar bedroom ɗin. Kafin ta tura ƙofar ɗakin aka buɗe, Khalid ne ya fito. Da sauri ya fice da kallo. Da kallo ta bi shi, ƙirjinta yana tsananta bugu. Sannan ta maido da dubanta ga ƙofar ɗakin ta ƙarasa shiga ciki. Kwance yake a mimmiƙe, gaɓoɓin jikinsa sun sanƙare. Idanunsa babu alamar launin baƙi. Ko kaɗan ya koma fari fat. Wata na'ura mai kama da dutsen guga likitan yake manna masa a ƙirjinsa. A duk lokacin da ya ɗora masa zai yi zumbur, ya yi miƙa sai kuma ya koma. Cikin sarewa da rashin ƙwarin gwiwar likitan ya juyo yana kallon Ammi. Ranki ya daɗe, har yanzu bugun zuciyarsa ba ta daidaita ba. Ta yi rauni sosai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ammi ta furta. Muryarta cike da damuwa. Da hanzari Gimbiya Mardiya ta riƙe ta saboda jirin da ya kusa zubar da ita a ƙasa. Ki ba a hankali Ummi, komai zai daidaita. Runtse idanuwanta ta ba tare da ta ce komai ba. Gimbiya Mardiya ta riƙe hannunta a cikin nata ta tsayar da ƙwayoyin idanuwanta a kan likita. Likita, me ke damunsa ne? Me binciken ku ya nuna muku yana damunsa? Sai da ya gyara tsayuwarsa ya furta, duk nau'in gwaji mun yi masa amma binciken mu yana nuna mana babu wani ciwo a jikinsa. Asali ma lafiya ƙalau yake sakamakon binciken mu abin da yake nunawa. Sai dai bugun zuciyarsa a yanzu yana yin ƙasa-ƙasa sosai. Da in ya ci gaba haka tabbas rayuwarsa tana cikin hatsari. Zai fi kyau a nema masa taimakon malaman addini da wasu addu'o'i. Da hanzari ta furta, rashin lafiyar ba shi da alaƙa da ciwon numfashi ne ko asma da yake ɗauke mai numfashin? Khalil ne ya amshe zancen cikin faɗin, ba su da alaƙa da juna, wannan ciwo ne na daban. Wannan da kike gani ƙwararren likitan zuciya ne, ya kuma ƙware a aikinsa. Senior ɗinmu ne a jami'a. Kanta kawai ta jinjina tana kallon yanayin da Yarima Umar ɗin yake ciki na azabar ciwo da raɗaɗi. Babu abin da ya fi bata tsoro kamar yadda idanuwansa suka ƙafe, haƙoransa na gogar juna. Dukkan jikinsa yana rawa tamkar sabuwar haihuwar kazar da ruwa ya mata mugun duka. Shigowar Khalid ya sanya ta dawo cikin hayyacinta daga shagalar da kallon da ta yi wa Yarima. Wani ruwan rubutu ya kafa masa a baki yanda ya haɗe haƙora waje guda, sam ruwan ya kasa samun hanyar da zai shiga cikin bakin. Yanda yake zuba masa haka yake zubowa yana sauka a jikinsa. Hakan ya sanya shi soma shafa mishi a jiki. Bai gushe ba yana sai da gaɓoɓin jikin suka fara saki. A wahale ya kuma sauke ajiyar zuciya. Ga wani hawayen azaba yana bin gefen fuskarsa. Runtse idanuwanta Gimbiya Mardiya ta a sanye take faɗin, Ammi, mu je falo. Ta ja hannunta da har yanzu yake cikin nata suka fita falo suka zauna. Ammi ta dakife goshinta saboda wani irin sanyi da ta ji yana bin jikinta. Ga kuma sanyin esin da ke ɗakin. Amma hakan bai saka ta tsatsafar da gumi ba. Cikin raunin murya ta ce, ya Allah ka kawo bawan nan naka ɗauki. Amin ya Allah, Gimbiya Mardiya ta amsa kafin ta zarce da faɗin. Dama haka ciwon yake masa a duk lokacin da ya tashi. Sai da ta zame hannunta daga saman goshinta sannan ta samu damar cewa haka yake masa a duk lokacin da ya motsa. Dukkan wani magani an yi amma har yanzu babu wani ci gaba. Kullum jiya yau abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa tamkar cin ƙwan makauniya. Mai martaba bai yi komai akan hakan ba. Sauke numfashi ce tare da musguta ta soma cewa, kayya, abin da kika riga kika sani ne fa Mardiya. Ya san halin da yake ciki amma bai taɓa tako ƙafarsa ya zo duba shi ba. Balle ya yi wani yunƙurin nema masa lafiya. Tana rufe bakinta hakan ya yi daidai da fitowar likitan da kuma su Khalid. Ya jikin nasa? Ammi ta tambaya. Kusa da ita Khalid ya zauna yana fuskantar ta ya ce, da sauƙi. Ya samu bacci ma yanzu kuma na tabbatar yana farka komai zai daidaita.
Ki kwantar da hankalinki, kin ji Gimbiya? Ya ƙarasa zancen cikin son kwaikwayon amon muryar Yarima. Da hakan ya sanya Ammi sakin takaitaccen murmushi. Ta ce, to alhamdulillah, za ku zauna tare da shi dai ko? Cike da bata tabbacin hakan ya gyaɗa mata kai yana faɗin insha Allah. Murmushi ta kuma sakar masa kafin ta jingina. Kafin ta miƙe tana jaddada godiyarta ga likitan. Kafin ta ce Gimbiya Mardiya ta taso su tafi. A hankali yake motsa yatsun hannunsa kafin ya fara ƙoƙarin buɗe idonsa da suka yi masa nauyin gaske. Sannan a hankali ya buɗe su a kan rufin ɗakinsa. Motsa kansa ya fara yi, gabaki ɗaya jikinsa ya koma tamkar itace. A hankali abin da ya wakana ya fara damunsa a cikin ƙwaƙwalwarsa. Da hakan ya sanya saurin rufe idanuwansa. Babu shiri tare da wani irin zabura ya tashi ya zauna yana dafe kansa. A tare Khalid da Khalil suka shigo ɗakin tamkar an jefo su. Domin dawowarsu daga masallaci kenan suka jiyo motsi. Lafiya kake da ya biyaye? Kana ji na? Khalid ya furta yayin da yake zama kusa da shi. Yana janye hannunsa daga goshinsa da ya dafa. Ya jikin naka? Khalid ya furta. Nan ma bai amsa ba illa ajiyar zuciya da yake saukewa kafin ya buɗe idanuwansa. Murmushi yake son saka musu ko don ya kawar musu da damuwar da ta bayyana a fuskokinsa, amma sam ya kasa yin hakan. Gabaki ɗaya jikinsa ciwo yake masa, ji yake kamar an ɗaure masa gaɓoɓin jikinsa. Kana jin mu kuwa? Khalid ya furta yana karkaɗa hannunsa a fuskarsa. Idanuwansa kawai sarrafa masa alamun yana sauraron sa. To alhamdulillah, ya jikin naka? Sai da ya ja dogon numfashi. Ya nasarar faɗin, ko kokawa zan iya yi da kai malam. Ka bar wasa don Allah ranka ya daɗe, ina ne yake maka ciwo yanzu? Maimakon ya bashi amsa sai ma murmushin da ya saka masa da bashi da alaƙa da nishaɗi. Dan daga gani ka san ba na nishaɗi ba ne. Kawar da zancen ya ta hanyar faɗin, ƙarfe nawa yanzu? Khalil ne ya harare shi, ba mu sani ba. Tunda dai kai ba za ka taɓa yi wa kanka faɗa ba. Ba za ka yi wa kanka faɗa ba, ka riƙa kula da lafiyarka. Ɗan ware idanuwansa ya ce, me na yi? Ba ka kula da lafiyarka mana, yanzu ina ne yake maka ciwo? Babu inda yake min ciwon yanzu. Ka faɗa min ƙarfe nawa? Yanzu ƙarfe 7:30 don har mun yi sallar isha'i. Da hanzari ya yunƙura zai duro daga kan gadon. Khalil ya riƙo hannunsa yana faɗin, ina za ka je? Ina da program ɗin da zan gabatar a ofis, na yi missing. Ya ƙara zancen yana dafe goshinsa da yake jin matsanancin ciwon kai. Kwantar da hankalinka, Ammi sun yi magana da shi MD ɗin, ta yi mishi bayanin komai, so baka da matsala. Cikin sanyin jiki da na murya ya ce, na gane. Bari na yi wanka sai na yi sallah. Ba su amsa masa ba illa bin shi da kallo da suka yi har ya shige cikin banɗakin ya turo ƙofar. Sannan suka sauke ajiyar zuciya. Wanka ya tare da ɗauro alwala ya fito a gurguje ya saka doguwar jallabiya. Ya shimfiɗa sallaya. Duk sallolin da ke kansa ya yi sannan ya ɗora da doguwar addu'a. Tare suka fito da su Khalid suka nufi ɓangaren Ammi. Sosai hankalinta ya kwanta ganin su da ta yi haka har yana takawa da ƙafarsa. Sai dai a duk ɗaga ƙafar da zai yi ya sauka sai ya cije leɓɓansa saboda mararsa da ta riƙe sosai. Abinci ta sanya da wanda suka kawo masa, da kanta ta zaunar da shi ta bashi, ba laifi ya ɗan ci. Sauke numfashi mai ɗumi ta yi tana kallon fuskarsa da har ta faɗa ‘yan wannan kwanciyar da ya yi. A sanye ta soma cewa, don Allah zan roƙe ka wani abu. Da sauri ya katse ta yana faɗin, kin wuce roƙo a wajena Ammi. Sai dai bayar da umarni. Faɗi kanki tsaye ko ma menene na yi miki alƙawarin aiwatarwa. Ka daina wasa da lafiyarka, ko yaya ka ji wata alama na motsawar ciwon ka, ka dinga sanarwa. Sannan ko ina za ka shiga ka kasance tare da inhaler ɗinka Faruk. Murmushi ya ƙirƙira yana da sawa fuskarsa. Yana faɗin, insha Allahu zan yi duk yanda kika ce. Ba za ki ƙara samun matsala daga ni ba game da hakan.
Allah ya baka lafiya. Can ƙasan maƙoshinsa ya amsa da amin kafin ya mayar da idanuwansa ga Khalid. Yana faɗin, ina wayata? Ga ta can akan tebur, idan ka tashi sai ka ɗauka. Ammi ta nuna mishi. Hira suka ɗan taɓa kafin suka fito a tare suka nufi ɓangaren kakan nasu. Sun daɗe a can suna hira kafin ya wuce ɓangaren umminsa, su kuma suka wuce ɓangaren su. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Assalamu alaikum.